Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda yake zuwar muku kai tsaye ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da zan kasance da ku a yau. Muna tafa da littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubuta, wanda littafin yake ɗauke da cakwakiyar soyayya sannan kuma da soyayya mai cike da badakala. Ku dai ku biyo mu.
Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda malam ya tara iyalansa yana bar musu wasiya akan ɗiyarsa Sauma'iya, inda kafin ya gama ne kuka ya ƙwace masa. Hankalin iyalan nasa gaba ɗaya ya tashi, suka rufu a kansa. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Wani yanayi ya tsikari zuciyarta, zuciyar imani ta rinjayi shaiɗanci. Bata san yadda aka yi ta dangware Husna ba, sai ganinta aka yi riƙe da hannun malam, bakinta na kumfa yana rawa, ta ce, "Malam, ku iyayena ne, ku ne silar zuwa na duniya ta kyakkyawar hanya. Na fi son farin cikin ku fiye da nawa. Malam, na haƙura da son zuciyata domin ku ji sanyi. Ku yafe mana ɓata muku da na yi. Abin da ya faru da ni ƙaddara ce, kuma ba da yarda ta ba ne. Na zaɓe ku fiye da Sa'ad, ku ne gata na, gatan rayuwata. Ba na son na rasa ku. Don Allah ku daina zubar da hawayenku a kaina, hakan zai iya jefa ni cikin wata masifar. Na tuba, na bi Allah, na bi ku, kuma in dai ku ne iyayena, na bar Sa'ad har abada. Matuƙar ba ku ne kuka yarje mini shi ba, na miƙa wuya cikin tawakkali." Ta rushe da matsanancin kuka mai matuƙar razanarwa. Hajiya na matsar ƙwalla ta janyo ta jiki tana faɗin, "Allah ya yafe mu duka, ki ci gaba da halayenki na ƙwarai, Allah ba zai taɓar da gabanki ko bayanki ba." Cikin sharɓa kuka ta sake faɗin, "Idan ba ku furta min kunnuwa na sun ji ba, ta yaya zan gamsu kun yafe min?" Malam ya ɗaga hannayensa yana faɗin, "Sarki ya tabbata ga ma'abocin shiryarwa bayan ya taɓar. Allah, na gode maka da ka da mini da ɗiyata cikin nutsuwarta. Na gode da ka amsa addu'ata ta kullum." Bayan ya shafa kirjinsa sannan ya ce, "Mun yafe miki diyar albarka. Ubangiji ya albarkaci rayuwarki da ta abin da kika haifa. Wannan biyayyar da kika yi min na ji daɗi. Ke ma Allah ya sa 'ya'yanki su zama masu biyayya a gare ki, amin. Ina kuma fatan zaki kame kanki daga dukkan wani nau'in aikata gurɓataccen lamari wanda ƙarshen sa nadama ce tsantsa." Matuƙar mamakance Muhammad ya kalli malam da kalamansa. Daga bisani ya sauke dubansa akan mahaifiyarsa, zuciyarsa na fasalta yadda soyayyar Sauma'iya ta sha bamban da ta ɗiyoyin da ya haifa. Ya shanye gubar mamakin da ƙyar har zuwa inda malam ya sake faɗin, "Halima, ina son jin yafiyarki ga Rukayya, haka ke ma Asma'u." Gwaggo da Hajiya suka haɗa baki suna faɗin, "Mun yafe mata, Allah ya kiyaye gaba, amin." Farin cikin malam ya kasa ɓoyuwa, abin da yake ƙara dugunzuma zuciyar Muhammad. Malam ya sauke kallonsa kan samarin 'ya'yan nasa ya ce, "To manyan yayye, ina sauraron taku yafiyar akan ƙaramar ƙanwar ku mai rauni da neman agaji." Cikin ba da umarni malam ya yi furucin, "Mun yafe mata, Allah ya yafe mana baki ɗaya." A tare suka faɗa banda Muhammad, wanda maganar ta tsaya iya labbansa. Malam ya ɗaga hannu ya ce, "Alhamdulillah, ina fatan ku ɗauki komai da ya faru bai faru ba. Na rufe faruwarsa saboda jin daɗin Rukayya da walwalar 'ya'yanta, insha Allah," suka faɗa a tare. Alhaji Salisu mutum mai halin girma da rashin manta alheri, Allah ne ya haɗa su da Malam Musa ta dalilin wani abokin kasuwancinsa da ke garin Kano. Ya kasance idan wani lamari ya shige masa duhu yakan ziyarci Malam ya nemi ya sanya shi cikin addu'o'insa tare da almajiransa. Sun kwashe shekaru kusan 15 suna tare da juna. Mai kuɗi ne sosai da taimakon mabukata. Yana da tarin 'ya'ya da matan aure uku. Ta hudun ta rasu shekaru 3 da suka wuce, kuma ita ce matarsa ta lalle, uwa ga manyan 'ya'yansa. Bayan sun yi zama na Musamman da Malam Musa ya bayyana masa gaskiyar abin da ya faru ba tare da ya ɓoye masa ba, illa sharaɗin amana a tsakaninsu. Alhaji Salisu ya girgiza kai tare da tausaya Malam matuƙa, ya yi masa alƙawarin babu mai ji in dai daga gare shi ne, kuma zai sanya 'ya'yansa akan kasuwancin da yake na harkar kayan masarufi. Malam ya ji daɗi tare da gode masa matuƙa, har Alhajin ya gabatar da Malam da iyalansa ga nasa iyalan tare da ƙulla zumunci mai ƙarfi a tsakaninsu. Kuma shi ma Alhajin mutum ne tsayayye akan lamarin gidansa, ko kusa baya son raini da wulaƙanta wani da ya jawo ko ba na ƙasansa ba. Iyalansa da lamarinsa kaf a hannunsa suke. Wannan ya sanya suka rungumi su Gwaggo tamkar yan uwan juna na jini. Duk abin da suka girka sai sun aika musu da shi. Kuma da akwai 'ya'yansa mata da su biyu, duk tsararrakin Saumaiya ne, su ma suka ja ta a jiki. Duk da saboda jego ba ta fita, su ne idan ba su da makaranta suke shigowa ɗakin ta su yi sabgar su tamkar waɗanda suka tashi tare. Suna kuma matuƙar ƙaunar 'yan biyun kamar su lashe su. Haka duk safiya bayan an yi wa su Hassanu wanka, sun sha mama sun ƙoshi, matan Alhajin za su turo a ɗauke su a kai su can gida, har sai sun kusan azahar sannan ake dawo da su don su sha mamansu. Bayan watanni 2 Husna da Hassanu sun soma ƙwari ga wayo, jikinsu ya yi bulbul gwanin sha'awa. A hankali malam ya haɗa musu kayan sawa da duk abin da yara ke buƙata. Babu wanda zai ce ba tare suke da mahaifinsu ba. Kuma duk sati 2 Alhaji Salisu yakan aiko da Saumaiya kuɗi da sunan kulawa da tagwaye. Saumaiya ta samu sauyi matuƙar, ta zabtare kaso mai yawa na sanda take yi wa Sa'ad ta ajiye shi a gefe, ba son sa ta daina ba. Amma ganin yadda jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa yasa ta yakice da ƙyar ta barwa zuciyarta komai cikin tawakali, duk da kusan kullum takan zubar da hawaye, musamman lokacin da take bawa 'ya'yanta mama. Wani abu na tsikar zuciyarta matuƙa, kullum cikin tunanin amsar da za ta tanada take. Ranar da yaran suka girma suka tambaye ta labarin mahaifinsu, wannan tunanin har bacci yake hana ta saboda tsabar fargaba. Takan yi nadamar samuwar yaran sosai, amma ga mamakinta bata taɓa jin tana ƙin su koda da juyayar daƙiƙar agogo ba. Hasali ma wata irin soyayya su take ji mai ratsa jini da ɓargo, har takan yi mamaki matuƙar. Amma ta tabbatar tsantsan soyayyar mahaifinsu ce take bibiyar su, kuma tana ji a jikinta kamar wata rana za su rayu da mahaifinsu kuma tare da ita cikin inuwar rayu sunar ma'aiki. Wata rana da daddare, bayan Muhammad ya lura Gogo ta yi bacci, ya lallaɓa ya shiga ɗakin Hajiya. Lokacin ta idar da sallolinta tana shirin kwanciya. Da yanayin mamaki ta ce, "Yaya dai mai babban suna?" Cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Mu je daga can ciki." Ba tare da ta sake magana ba ta shiga, ya bi bayanta har ciki suka zauna suna fuskantar juna. "Wani abu ne yake damuna da jimawa." Hajiya ta gyara zama tana faɗin, "Wani abu ne wannan?" "Gaskiya Hajiya, a yanzu na yi hankalin da nake iya fahimtar komai. Na lura ke ba kya ganewa. Kina ganin yadda malam yake wani rawar kafa akan 'ya'yan shegu, ko baki lura ba? Kullum ya fita hankalin suna kan siyo duk wani abu da zai sa su ji daɗi. Ni fa na gaza hakurin yadda yake bambanta tsakanin mu da 'yan can ɗakin. Tun ina ƙarami fa na gane ya fi son Gwaggo a kanki. Gashi har ya kai ya fi son su Ahmad fiye da mu, musamman waccan karuwar yarinyar. Na tabbatar da 'yar nan ɗakin ce ta aikata mummunan abu irin wannan, da ba zai karɓe ta haka ba. Ko kin manta lokacin da ya tursasa mu akan sai mun ce mun yafe mata, har kuma da cewar bai amince a fita da maganar ba ko bayan ransa? Idan ba a makauniyar soyayyar da yake wa uwarta ba, da yaushe ne? Ki fa duba da kyau yadda yake ɗaukan shegun 'ya'yan yana yi musu wasa har da sa musu albarka kamar wasu 'ya'yan halak. Ni kan maganar gaskiya wannan bambancin ya isa haka. Ai ba su kaɗai ba ne 'ya'ya. Yanzu fa ki duba yadda ya tsallake ni, ni babban ɗa da Ahmad kawai yake shawara. Gaskiya ni dai ya isa haka." Hajiyan ta dakatar da shi sannan ta yi gum cikin nazarin kalamansa tsawon wasu mintuna kafin ta ce, "Da akwai ƙamshin gaskiya cikin hangenka. Tabbas tun kafin ka yi wayo na daɗe da sanin ya fi son Halima fiye da ni. Haƙuri kawai da kuma yadda bata bashi kafar yin rashin adalci ba ya sanya nake ta shinyewa. Kuma ni ma ina jin takaici sosai ganin yadda yake dama dama da yaran kamar 'ya'yan sunna, kuma ina sane da yadda ya fifita son 'ya'yan Halima fiye da ku. Amma yaya za mu yi? Dole ne mu ci gaba da haƙuri kawai." Cikin rashin yanci ta yi maganar, abin da yake ƙara zaburar da Muhammad. Cikin fushi ya ce, "Da yadda za mu yi, a yanzu mun kai tsaikon da babu wanda zai yi mana wata kama karya. Ai mu ma 'ya'ya ne. Zan ɗauki matakin takura shegiyar yarinyar karuwan nan da 'ya'yanta. Ta haka ne a kullum za ta dinga tuna shegu fa ta haifa ba 'yan halak ba. Ki bar ni da su kawai, bana son ki shiga ciki." Hajiya ta saki gwauron numfashi ta ce, "Anya kuwa? Kada fa ka tsokano mana wata rigimar muna zaune kalau. Babu komai da zai faru, ai mu ke da gaskiya. Ki bar ni kawai, na san hanyar da zan ba, ai yaƙi ɗan zamba ne." A kwana tashi babu abin da ya kai shi sauƙi gurin Allah. Bayan shekaru 3 Husna da Hassanu sun girma sosai, kamar sun wuce shekarun saboda girman jikin da suke da shi. Kuma tun lokacin da Muhammad ya kulle musu bai saurara ba. Ya sha fakar idanun Malam Gogogo idan ya gansu suna walwala tare da mahaifiyarsu, sai ya ce musu, "Shegu kawai, an gurɓata mana jini da 'ya'yan zina, sai na yi maganin ku 'ya'yan karuwar gida." Ranar da Saumaiya ta ji maganar tamkar za ta sume saboda tsananin mamaki da girgiza. Ko abinci kasa ci ta yi, bacci kuwa sai Barawo kuka kam tamkar ba za ta kwana ba. Gashi bata isa ta kai wa malam ko gwaggo ƙara ba, tunda ta san duk abin da ya faɗa gaskiya ne, babu ƙarya ciki. Dama tun kan lokacin ta lura da yadda a hankali Hajiya ta janye mata. Haka yaran ta sha kama Hajiya na satar hararsu ko wani mugun kallon, amma ko ta damu sai ta mayar ba komai ba. Tana yi musu uzuri ne akan kowane ne ai da haushi ya dinga buɗar idanu a kullum yana kallon 'ya'yan shegu cikin gida. Tun bayan ɓallowar bakon al'amarin ta auri kuka ya zamo abokinta.
Gwaggo natsatsiyar mace ce mai bin komai cikin tsanaki, ta jima da lura lalle wata barka ta ɓulla a tsakaninsu, amma da yake kisan mummuke suke yi bata riƙe hujjar da za ta gamsu 100% ba, amma ta yawaita roƙon Allah ya sa hasashenta ba gaskiya ba ne, idan kuma hakan ne Allah ya bayyana shi a fili kowa ya gani. A yanzu tana jin ciwon irin yadda Hajiyan ta yasar da lamarin Saumaiya, ta ma fara zargin kyamatar ta take, haka duk satar mugun kallon da take wa Saumaiyar da yaran duk taron fota, haka hassadar ta ta fito fili game da yadda malam ke kula da yaran. Har wata rana ta gaza haƙuri, bayan ya dawo daga kasuwa yaran suna kewaye da shi suna zuba masa surutu, shi ko yana biye musu cikin so da kulawa. Ya buɗe kayan da ya shigo da su, ya fara ware wasu kayan sanyi masu kyau da tsada da takalmin canvas da wata yar bebi da wata yar motar wasan yara. A gefe guda kuma ga su alawa da biskit. Sannan ya ce, ina Rukayya? Saumaiya ta fito daga ɗaki tana faɗin, gani malam, sanne da dawowa, ya kasuwa? Duka alhamdulillah. Maza ɗebi kayan sanyin nan ki adana, na lura sanyin bana yana dab da kamawa kuma zai yi dogon harshe saboda bana an maka ruwan sama. Kin ga idan sanyin yakan kama kuɗi mutanen mu za su ƙara wa kayan sanyi, shi yasa da na ji aljihuna da nauyi na ce gwara na rage, idan sarari ya samu zan ƙaro musu tunda na san sun musu kaɗan yanzu. Ga yar bebi da motar Hassanu nan su yi wasa, ina ganin kamar duk kayan wasan su sun lalace ko? Saumaiya ta jinjina kai, jikinta yayi sanyi kalau, tausayin malam ya cika ta, tana ta ayyana ina ma ta hanya mai kyau yaran suka zo duniya. Da raunananniyar murya ta ce, Malam an gode, Allah ya ƙara buɗe mai albarka. Amin Rukayya, Allah ya muku albarka ke da su gaba ɗaya. Ina 'yan biyun? Kowa ya ɗauki nasa saƙon. Yauwa dama ke Husna alawa kika ce ko? Kai kuma Hassanu biskit ko? Haba malam, wai shin saboda waɗannan yaran kake fita kasuwa ne? Ka siyo wancan, ka siyo wannan, to mu me ka siyo mana? A fusace matuƙa da bayyanannen ɓacin rai ta yi maganar Hajiya ce. Gwaggo da Saumaiya har da yaran kaf suka zuba mata idanu kawai. Gwaggo har kanta ta ji yana neman yin tsawa saboda tsawar mamaki. Malam Yesu guri da zallar al'ajabi kawai yana kallanta. Har tsawon shuɗewar wasu daƙiƙa daga bisani ya bakarar da ita da faɗin, Asma'u yau kishin ne ya motsa da 'yar kishiyar taki da kuma angon naki. Ai kamar yadda na bugi ƙirjin raba su da ubansu ya wajaba na ɗauki duk wata ɗawainiyar rayuwarsu. Idan ban jibanta ba ai sai na zamo azzalumi a gare su. Kuma ai masu iya karin magana sun ce abin cikin kwai ya fi kwan daɗi, ko kin manta ne? Kuma yara ƙanana cikin gida suna ƙara ƙawata farin cikin iyali ne. Cikin shagube ya yi maganar, amma da yake idanta ya rufe bata gane ba. Cikin huci kamar kububuwa ta ce, waye mijin nawa? Wace ce kishiyar? Idan ana maganar maguzawan kirki wa yake ta suciwa ke? Ai gida yana ƙayatuwa da ƙananan yaran da tsatsansu ya zamo jijiyar sunnar ma'aiki, ba irin waɗannan waɗanda aka samar da su ta gur kau kau. Sautin yatsun malam akan kuncin Hajiya, lamarin da ya sanya idanun Gwaggo fitowa kamar gurjiya, yayin da yawun bakin Saumaiya ya kafe cikin ƙanƙanin lokaci. Ran malam ya kai ƙololuwar ɓaci, yanayin da bai taɓa shiga ba ko a lokacin dambarwar cikin Saumaiya. Bakinsa kamar an kaɗa omo ya ce, wane miyagun kalamai bakinki yake furtawa cikinki yake amayarwa? Wace irin launin guba mai gusar da hankali kika sha? Me kuma kalamanki ke nufin nunawa? Wace wuta kike son rurawa? Dan girman Allah malam ka yi haƙuri, zolayar yaran kawai take, ba da gaske ba ne ba fa. Gwaggo ke maganar da raunin murya, kwalla na bin dandalin fuskar ta, hannayenta na nuni da magiya. Ban saka da ke ba Halima, wawa ba mahaukaci ba ne, kuma na shiga shekarun da zan gaza gane manufa, ko kallo da ƙwayar idanu ya isa fayyace min halin da zuciya take ciki, bare abin da zai fito ta tsakanin ganda da harshe. Kin bani madaukakin mamaki Asma'u, tur da miyagun kalamanki. Laifin da kika aikata a gare ni ya zarce laifin silar zuwan yaran duniya, domin ba ni aka yi wa laifin ba, Allah da bawa babu mai shiga tsakaninsu. Kuma abin da ya samu diyata ba siyowa ko gori na yi wa wani Allah ya dora min ba, kamar yadda babu wanda ya san farkon sa ƙarshen sa ma haka. Kuma cizgunawa ko muzantawa ba su ne maslaha ba, kuma ba za su rage mu da komai da ya riga ya faru ba. Ki haɗa hankalinki tare da gujewa duk wani abu da zai iya jagula zamana da ke. Kin san akan wannan lamarin zan iya yanke duk wata alaka da ta yi silar zaman mu a ƙarƙashin inuwa guda. To idan baki san gari ba ki saurari daka, maza ki ɓace mini da gani, ki je
Can ciwon hasadar kashe kike kaɗai. Saumayya ta fashe da wani irin kuka, duk da kisan mummuke da Hajiya ke mata bata ji daɗin yadda malam bai yi nauyin yaga ta ba. Cikin rawar murya ta ce, dan darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi haƙuri. Hajiya ta zama uwa a gare ni mai jibantar al'amura na tun ban san kaina ba. Wannan abun ya isa, kowa ya kama gabansa. Ina son mantawa da abin da ya faru. Tana shi tamkar hanya ce wacce za ta kawo ƙarshen dangantakata da Asma'u. Sumsum kowa ya kama gabansa. Sai a lokacin ya lura da kukan da 'yan biyun ke yi, shi ma ya jawo su tare da rungume su yana faɗin, ku yi haƙuri abokaina, kun zo duniya gidan baƙin ciki da tashin hankali samfur samfur. Da daddare Hajiya ta kasa bacci, maganganun malam na amsa kowa cikin ƙoƙon kanta. Ta yi niyyar shanyewa amma akwai ƙuna. Cikin sanda ta nufi ɗakin su Muhammad wanda ƙofarsa ke cikin soransu na farko. Cikin sa'a ta ci karo da Isa, cikin raɗa ta yi maganar suna faɗin, ka kirawo mini Muhammad, ku zo tare cikin sirri, yau ina cikin masifa. Ta fashe da kuka. Bayan sun yi zuru-zuru suna sauraron ta a can ƙuryar ɗaki, sai sharɓe take da hawaye mai majina. Ta juyo musu duk yadda suka yi da malam, lamarin da ya jefa yaran cikin tashin hankali. A ƙarshe ta ce, ku kirawo min mudan, ku sanar da shi komai. Ni wannan aikin nasa a kudu bana so sam. Ka ce lalle ya janye duk wata kulawa da ke tsakaninsa da yar iskar karuwar can, tunda a dalilin ta malam ya furta abin da bai taɓa shiga tsakanina da shi ba. Ai tunda jajayen sawayen mu bamu taɓa maganar saki ba sai yanzu. Ai da ba dan na san ba ƙaramin abin kunya ba ne da na koma gidanmu. Ai ina da rabona na gado, kuma da wani a cikin ku yayi aure da na koma gidansa, shi kuma ya karata da matarsu. A yau na yarda surkullan su na Fulani take yi masa. Ai kafin ya same ta ni ya fara samu, kuma shi ya ganni ya ce yana so, ita kuwa bashi aka yi. Amma a yau idan sa ya rufe, ƙarin baƙin ciki na wai a gaban Sauma'iya yayi mini wannan cin mutunci, ko ba komai ya buɗe mata ƙofar ta raina ni. Ta sake fashewa da kuka. Muhammad a zuciya ya ce, dan Allah ya isa haka, tabbas da na yi aure ɗauke ki zan yi, amma daga yau na ɗaura aniyar neman aure gadan-gadan, kuma a can Kano zan nema. Dama dawowar mu nan ita ce silar durƙushewar komai, kuma duka mu ukun zamu yi kwanaki dan ban sanar miki bane. Mudan ya ce duka mu nema, shi zai ɗau gabarar haɗa mana kayan lefe da sadaki, sauran sai mu yi da kanmu, sauran sai mu yi da kanmu. Kin san yana samun mahaukatan kuɗi a NNPC ɗin, kuma mun soke Ahmad daga lissafi tun da kai ya rarrabu, kowa ya yi ta kansa. Hajiya wani daɗi ya ɗaga zuciyarta. Karan farko ta yi murmushin mugunta ta ce, da ko kun wanke haushi na, ai ba ƙaramar girgiza zai yi ba, kuma tunda dai kuna fita kuna samu, kada ku nuna wa malam cewa mudan ne ƙashin bayan auren naku, tunda dai ba tare kuke da shi a kasuwar ba, ai ba zai san komai ba. Hakan za a yi Hajiya, daɗin abin kina da 'ya'ya kuma manya, idan malam ya juya miki baya to mu yanzu muka ɗaura ɗan kulawa da ke. Isa haka ke maganar cikin hakikan cewa daɗi ya cika wa Hajiya zuciya ta ce, Allah ya yi muku albarka 'ya'yana.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata ta cikin littafin Tawakkali na Ummul Khairu Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubutanmu na wannan zamanin. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai su aje comment wato rubutaccen saƙo ta wannan shafin wato Hausa Top TV.